To kamar yanzu kenan za mu iya gwada maganin bindiga koko?
Ya dama mu gwajajji ne. Mu ko can dama mu ba shakka ba kokonto. Mun san bindiga in Allah yarda ba ta da wani al'amari a tsakaninmu da ita. Saboda mu yanzu wannan shirin da ga mun yi, wallahi mu yanzu da za a samu inda Turji yake ko yaransa ko makamantansu su ce mana suna guri kaza, wallahi mu ba sai sun zo ba. In sun isa su bugo waya su ce mana suna guri kaza, wallahi mu za mu ɗauki, mu da kanmu za mu ɗauki jikinmu mu kai inda suke domin mu yaƙe su. Kuma mun san in Allah in mun je inda suke, wallahi dukansu babu wanda zai sha sai wanda Allah ya raga mawa.
To kamar yanzu za a iya gwada mana koko sai wani
In kana buƙata za mu iya gwada maka, ai mu ba kokonto, mu lakanin bindiga ba ma shakka ba ma kokonto.
To a gwada man cewa
In mun gwada ma lakanin bindiga daga nan duk Najeriya inda zaka je, duk duniya inda za a gwada ma lakani, iya abin da za mu gwada ma, iya abin da za a gwada ma kenan.
To yanzu za a iya gwada man yanzu koko sai bayan wani lokaci?
Za mu iya gwada Malam, ku koma gefe ku gwada mashi.
To.
Ku koma gefe.
Mu duka za mu jira.
To gashi gashi kana gani.
Eh, na gani.
Ga lakanin ka gani?
Eh.
Gashi kana gani.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, ka ɗauko shi?
Eh, na ɗauko shi.
To gashi zan rataya a wuyana.
To yanzu ina jira mu gani a gwada wa mutanen da su ga cewa
To gashi na sanya a Ba ma tsoron su, ba ma shakka duk wani ɗan ta'addar da yake ƙasar nan.
Za ka ɗauko mu kuma.
Insha Allah.
Wata kan yanzu kenan faɗa ko yanzu ko gobe shirya ku shirye kuke.
Mu a shirye muke in dai da ɗan ta'adda ne. Wallahi ba gudu ba ja da baya, mun sadaukar da rayuwar mu kuma har gobe su muke nema, kuma duk inda suke in bar ɗin Bello Turji ya isa shi namiji ne, ni na cika baki ya ga mana inda za mu je mu same shi.
To yanzu kenan kamar yanzu da anan suke tsaye jira suke kawai ka gwada koko sai wani.
Mu gwadaji ne daga ni har yaran mu gabaki ɗaya, babu wanda bindiga za ta kama in Allah ran mun shirya musu.
To yanzu za a iya gwada wa mutane su gani koko sai bayan lokaci?
To bismillah malam, ku gwada musu.
To.
Kuma kana ɗaukar su da kyau.
Ga sanan duk kowa yana ganin shi.
To shikenan, gwada su, gwada. To ƙara gwada masu, ƙara gwada masu, ai su tabbatar.
Ala wannan ba
To kai daga sama har ba musu tabbatar cewa akwai bindiga ne.
To lalle malam wannan magani yana yi.
To, ƙara gwada Kuma.
To su kuma suna iya da damar da za su ƙara gwada.
To shikenan.
To lalle wannan yanki
Don haka mu ko yanzu ko gobe wallahi mun shirya, ba gudu ba ja da baya. Mu na bayan Nasiru Falau wallahi ba gudu ba ja da baya, kumandan mu ne. Mu muna nan mun shirya, ba gudu ba ja da baya, wallahi duk in sun isa su, in Bello Turji ya isa shi namiji ne.
Duk wanda ya kai shege.
Duk wanda yake ganin shege ne, wallahi mu a shirye muke, wallahi shirye muke.
Kumandan Arewa ɗan.
Eh, mu an na kumandan Arewa, wallahi duk wanda ke ganin ya shirya.
Kaga su barke.
Wallahi mu manyan mu mun hutar da su, su tura mu, mu kadai wallahi gayya.
Wa daga kenan yanzu nan da yankin zuga ce ba yawa sai zahi.
Mu kaɗai wallahi muke. Zugan mu ba ta da yawa, ba mu wuce mu 20 ba.
Duk wanda ya cika namiji ya
Ba mu wuce mu 20 ba. Wanda ya sa in sun kai su 1000 su fito su ce suna guri kaza mu same su.
Wa daga yanzu ko dare ko rana ko kun shirya.
Wallahi mu a shirye muke da duk wani ɗan ta'addar da yake ƙasan nan ya fito ya nuna mana inda za mu je, wallahi mu za mu yi ma kanmu kuɗin mota mu tashi mu je mu same shi kuma don mu yaƙe shi.
La. To yanzu dai nan a nan wani yanki na arewa ma'aikata su sun ce sun shirya. To gwamnati dai ya kamata ta taimaka mana yankin namu saboda dare da rana muna aiki kan 'yan ta'addan nan. Mu ma muna neman taimako ga gwamnati ta dube yanayin mu da garinmu da duba ta taimake mu, in ta taimake mu ta taimaki mutane. Duk kuma wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake su.
Wannan shine shine wannan abin da muke buƙata. Ya kamata gwamnati ta duba tsakanin ga Allah, mu ba dare ba rana kullun cikin aiki muke, kuma kullun fitowa muke yi. Kuma ba wai area garinmu ba, a yankunan area garinmu duk inda aka buga mana waya wallahi mu kamun wani ma ya je mu ke fara dira garin. Duk a daga nan duk area nan wajen duk inda aka ce mana mu je to mu muke fara dira. Akwai ƴan abokan aikin mu ƴan raɗa, akwai ƴan banga, akwai sojoji, akwai ƴan sanda. Duk muna haɗuwa tare da su ana tafiya, amma da an fara buga waya wallahi kamun wani ya je mu muke fara zuwa. Don haka muna buƙatar gwamnati ta shigo lamarin kuma ta duba a taimake mu da kayan aiki yadda za mu ƙara jin ƙarfin gwiwa, mu ƙara ƙarfafa mana gwiwar mu domin mu fito mu yaƙi 'yan ta'addan nan, kuma Allah ya nuna mana ƙarshen su. Kuma muna bara ga sauran malamai a cigaba da yi mana addu'a, da mutanen gari da masallatai a cigaba da yi mana addu'a, Allah ya ɗora mu akan wannan matsiyatan, kuma Allah ya ba mu nasara. Kuma muna nan in Allah ya raba gudu ba za da baya, wallahi mun dingi fatattaka su kenan har sai Allah ya kawo ƙarshen wannan lamarin.
To wata kenan yanzu malam a yanzu abin da kuke ni dai kuna neman taimako ga gwamnati.
Muna neman taimako ga gwamnati ta ƙara shigo. Dama ai gwamnati da ita muke yi, tunda muna fita abokan aikin mu, mu 'yan banga a nan kowa ya sani muna fita da sojoji, kuma muna fita tare da 'yan raɗa.
Muna fita da 'yan sanda. To ai dama muna tare da gwamnatin. To amma muna so a dai ƙara shigo lamarin mu, mu ba mu da kayan aiki.